Abin da yake taimakon aure ba so ba ne. Shi so baya riƙe aure.
To.
Da yawa mutane suna ganin so yana riƙe aure, baya riƙe aure, saboda zaka ga miji da mata suna son juna sosai, amma sai ga suna ta rabuwa. Ya sake ta ta dawo, ya sake ta ta dawo, har ma ta je ta yi aure bayan saki uku ta sake dawowa a sake. Saboda me? Saboda ba so ne yake riƙe aure.
Masha Allah.
Da haka to kuskuren da ake sake ganin kamar so kawai shine zai riƙe aure, ba shine zai riƙe aure.
Gaskiya ne.
Abu na uku kuma shine cewa aure tun da Allah ya halicce shi yake ɗauke da matsaloli, kuma duk duniya ne, ba wani jinsi ko ƙabila ko wata ƙasa ko wata jiha ko wata unguwa ko wasu iyalai da babu matsala aure, babu.
Gaskiya ne.
Da haka kuskure ne da ake ko Hausawa ko Yarbawa ko Turawa ko Larabawa ko kaza, babu. Wannan ciwo ne da ko ina, sai dai kawai mutum bai shiga inda abu yake ba sai ya ɗauka babu.
Gaskiya ne.
Kamar da Bahaushe yake cewa gwano baya jin warin jikinsa. To bayan wannan, abu na gaba shine cewar kuskuren da mutane sukan yi wajen magana aure da suke shigo da jama'a, ko shigo da iyayensa ko ta shigo da iyayenta, ko ta shigo da ƙawayenta ko shigo da abokansa. Duk wannan ba haka ya kamata aure ya kasance ba. Ko kuma a ce za a zo a zauna ga miji ga mata wai za a yi sulhu. Ta faɗo abubuwan da za ta harzuƙa shi, shi kuma abin da bai niyya faɗa ba ya zo ya faɗe shi. Ko kuma shi tsautsayi ya sa ya zama da cewa ya ga kamar an sa shi cikin wani kwari da ba zai iya fitowa ba. Ya je ya faɗo wata kalmar da da ya ɓoye ta don ya kuɓutar da kansa. Kuma wannan ita ko mace ba ta manta laifi.
Gaskiya.